أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mai girma a Sheikh Abubakar Gana, Alaramma da manyan ainihin jagorori a wannan majalisa ta malam, ma'aikatan tsaro wanda suke sa uniform da wanda ba sa sa uniform, 'yan jaridu, media da sauran jama'a baki ɗaya, na ƙara yin sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za ku ji a matsayina na ma'aikacin tsaro, amma jikina rawa yake yi saboda an bani hot seat. Domin wannan seat da kuke gani, wannan kujera, ba kowa ba ne zai iya zama a kanta. Ni ma banda alfarma ban yi son zauna a kan wannan kujera ba.
A takbir.
To saboda haka ba abin da za mu ce wa malam, malam Allah ya saka da alkhairi. Malam ya yi bayani cewa a kowane lokaci ina bibiyar shi wajen faɗakarwar shi, kuma wallahi akaramakallahu wannan gaskiya ne. Domin tafsirinka a Sunna TV daga ƙarfe 8 zuwa 9 babu ranar da bana gani. Domin ina ofis ma tunda ina gani, wani lokaci za ka ga 'yan sanda sun shigo sun ce ranka ya daɗe, mun ga abokinka.
A takbir.
Zan ce eh, shi ni ma yanzu na gama kallon ainihin jin wa'azin shi.
Allahu akbar.
To a gaskiya fi sabilillahi ba iya nan bane aka san tsakanina da malam. Gaskiya dangantaka ta da malam sai dai Allah. Domin ba wai ka kasance da mutum yau gobe jibi shine soyayya ba. Soyayya a zuciya take, kuma tsakani da Allah ake yin ta. Saboda haka mu muna wajen aiki, malam kuma ana nan ana gwagwarmaya wajen business, kuma ana gwagwarmaya wajen yada addinin Musulunci. Saboda haka ina gani ma wani lokaci har sha'awa nake yi idan na shiga aiki a airport na ga malam ya fito in ba shi special treatment, amma har yanzu Allah bai taɓa haɗa mu da malam ba. To ni kan tsakanina da malam wallahi jama'a ba abin da zan ce sai dai Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Kuma kowane lokaci mai gabatarwa da ya gabatar ya ce ga Abubakar, ga Abubakar. To ni ina ƙara gaya muku akwai Abubakar a gaban Abubakar. Idan ana maganar su Abubakar Sheikh Gana, ba a maganar su Abubakar Plaza. Saboda haka wayannan abubuwa duka da malam yake gabatarwa, wallahi mu muke koyi da malam. Malam a zo a buɗe Alƙur'ani aya ɗaya in ka gaya wa mutum ya ɗauka, Allah shi ya san ladar da zai samu. To wannan abu ba za mu haɗa kanmu da su malam ba, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ji kan mahaifa. Allah ya ƙara maka arziki mai albarka. Allah ya ƙara karatu mai albarka. Yanda muke ta amfanuwa da wannan karatu, Ubangiji Allah ya ƙara mana amfaninsa. Ibadu da muke yi a cikin wannan azumi, Ubangiji Allah ya karɓar mana. Ainihin bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Kurakuranmu da muka yi Allah ya gafarta mana. Allah ya gafarta iyayenmu. Allah ya gafarta wa yayinmu da malumanmu da 'ya'yanmu da ƙannanmu da cikokinmu da matanmu. Allah Ubangiji ya gafarta musu baki ɗaya. In tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Wannan lada da Allah yake bayarwa da aka zo wajen tafsiri, Ubangiji Allah ya haɗa mu a cikin shi. Na fata inda kowa ya zo nan lafiya, an tashi komawa gida.
Allah ya koma da kowa gida lafiya.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.